Allah ya ce thumma idza da'akum da'watan, sannan idan Allah ya kiraye ku kira daga cikin ƙasa, Ibn Abbas ya ce minal qubur, sai kuma bayan wannan Allah zai zo ya kiraye ku daga cikin kaburruka, kamar cewa za a yi ku tashi ku zo, idan antum takhrujun, sai ga kunan kuna ta fitowa minha daga cikin ƙasa. Da yawa daga cikin malamai suka ce idza da'akum da'watan idan antum takhrujuna min al-ard. Akwai lokacin da za a zo Allah zai kiraye ku kira ɗaya ya ce ku tashi bayan kun mutu, sai gaba ɗayan ku duk sai kun fito daga cikin wannan ƙasa ku tafi filin tashin kiyama inda Allah ya ce a taru. Na farko dai akwai mutuwa, ai kiran Allah ne. Duk wanda ya mutu Allah ya kira shi ya ce ka gama rayuwar duniya, tafi, kama hanya. An kama hanyar lahira. Za a je a yi wata sabuwar rayuwa ta gaba, ita ce barzakh. Wa min wara'ihim barzakhan ila yawmi yub'asun. Bayan nan an kwanta, sai Allah ya kashe kowa, sai Allah ya kwantar da kowa. Mulki baya hana mutuwa, malanta ba ta hana mutuwa, sarauta ba ta hana mutuwa, kuɗi baya hana mutuwa, lafiya ba ta hana mutuwa. Ba abin da yake hana mutuwa ta ɗauki mutum, babu. Abu ɗaya ne yake hana mutuwa ya ɗauki mutum, shine Allah. Da malanta tana hana mutum ya mutu, da wani babban malami shekaran jiya bai rasu ba a ƙasar Saudiya, Sheikh Rabi Al-Madkhali, babban malami ne a Saudiya, a Madina, Allah ya ɗauki ransa, malami mai ilimi. Da ilimi yana sa kar a mutu, da wannan bai mutu ba. Da sarauta tana hana a mutu, da mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero da bai mutu ba. Mulki dai na duniya Allah ya bashi, amma ana cikin tsakiyar mulkin aka rasu. Mulki baya hana mutuwa. Da kuɗi suna hana a mutu, da Alhaji Aminu Ɗantata da bai rasu ba. Kuɗi dai, dukiya dai, arziki dai da ɗan adam zai mallaka, da bai mutu ba. Ni da shi yake gaya mini wallahi wata rana a falansa, ya ce malam, komi da ka sani na gata Allah yana yi wa ɗan adam, ba abin da Allah bai min ba. Wallahi malam, ya ce duk wani abin da a duniya dai nan, ni dai ban ga abin da ni nake son sa bai bani ba, ya bani. Ya ce kawai ni yanzu so nake Allah ya ɗauki raina in mutu in shiga aljanna. Wallahi haka ya faɗa. Na ce Alhaji ciyaman, Allah ya jinkirta maka ka ci gaba da aikata aikin alkhairi. Ya ce na gaji da duniyar nan, na gaji da ita wallahi. Na daɗe ban ga mutumin da yake burin wai a ɗauki ransa ya tafi ba irin wannan dattijan bawan Allah. Idan ya yi kwana ɗaya biyu bai yi aikin alheri ba, bai taimaki wani ba, har faɗa yake wani kusa da shi, shi fa baya jin daɗi. Kullun gidansa zuwa ake, kullun kuma kullun bayarwa yake. Ku je ku tambaya Alhaji Aminu Ɗantata. Kullun yana zama, ba sarauta ake ba, ba komai ba, za a je a gaishe shi. Duk wanda zai je gidansa ko za a je a al'umma, za ta jama'a jama'a, ƙungiya ƙungiya, gari gari ake zuwa. To ba ran da za a yi tashi a inda ya zauna bai bayar ba. Kullum fa, kaga Allah ne mai bayarwa kullum fa. Wannan kuma ku je ku tambaya, za ku ji tarihinsa bayan ya rasu ɗin nan, za ku ji rubutun da za a kan shi. Amma yau yana ina? Yana kabari. Allah ya girmama shi, ya ajiye shi dab da annabi Muhammadu. Dan tsakaninsa da inda manzon Allah ke kwance ‘yan taki ne ba su da yawa. Ƙwarai kuwa, To Baki'a ne ai, makabartar Baki'a ne. Ai Allah ya girmama Alhaji Aminu Ɗantata. Allah ya girmama wannan mutum. Allah ya cika masa burinsa. Bai ba ƙaramin mutum ba ne ai. Kuma abin da zai ba ku mamaki, mutum mai aƙida, ahlus sunna sosai, aƙida ba biɗa ba shirka a tattare da shi. Wallahi duk wanda ya mu'amala da shi ya sani, duk wani surkulle ɗin nan da ake da wani abu duk baya yi. Alal fitra, kana zuwa da ka masa wannan maganar tarkacen dariya yake kawai. A waye yake sosai. Allah ya masa nasibi. Ya ɗebi wannan shekarun baya haɗa zance, ƙwaƙwalwarsa bata taɓu ba. Ƙwaƙwalwarsa bata taɓu ba. Yana tafiya da ƙafarsa, haƙwaransa suna nan, idansa yana gani. A lissafin shekarun addinin musulunci ya kai shekara 100. A lissafin boko ne ake cewa lissafin shekara 94 ko da wani abu. Abin tambaya, yana ina yanzu? Ya tafi. To wallahi kai ma sai ka tafi. Da haka da mulki da gata da shugabanci yana hana mutuwa, da Janar Muhammadu Buhari ai da bai rasu ba ko jiya ko shekaran jiya. Gata dai da ɗan adam yana da, to inda ya je karewa duk abin da yake so in yayi magana za a kawo masa, a hana shi mutuwan nan. Amma sai da ya sha da sati guda yana cikin asibiti yana kwance, bai ma san wa yake kan shi ba. Ina mulki, ina dama da matsayi? Babu. Jiya yawar haka ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu a wannan jiha, Sheikh Dr. Abdullahi Yankaba, yana nan da ransa kamar yadda nake da raina yanzu ina magana. Aka yi hira da shi, aka yi magana da shi, aka yi komai da shi. Jiya ya je taro, ya yi wa'azi, ya yi nasiha. Amma yau da safe an wayi gari bayan ɗazu muka binne shi. Muna kallo muka ɗauki dokta muka tona rami muka sa shi wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sheikh bin Usman ya ce da asuba na ga wayarsa, ya ce yana ɗagawa yana Zariya Sheikh bin Usman. Na ce, ah, Dr. Abdullahi Yankaba. Kawai sai ya ji an ce ba shi ba ne. Ya ce, ah, me faru? Ce ai ɗansa ne Ammar. Sai fashe da kuka. Ya ce malam ya cika. Ya ce ya rasu. Saboda ai ba a tsammanin mutuwa. Shi baya tsammanin ta, inda ba tsammani na imani na musulmi ba, mu ma kuma ba mu tsammanin ta. Amma ɗazu ɗin nan da azahar muka binne shi a cikin kabari. Jiya da azahar a masallacinsa shi wa mutane limanci da azahar, aka gaggaisa da shi. Yau da malinta da ilimi da tsabar da'awa da shugulin addini da karantarwa da kishin addini da son da'awa yana hana mutum ya mutu, da malam bai mutu ba. Thumma idza da'akum da'watan min al-ardi idza antum takhrujun. Kowannen mu sai ya mutu, kuma kowannen mu sai ya tafi. Idan ana karanta Qur'ani, ku rinka tuna me Allah yake faɗa. Allah yana gaya mana bayan wannan rayuwar akwai wata rayuwa. Jama'a, rayuwa ba ɗaya bace. Kun ga yadda kuka mu tare a nan? To akwai fa inda za mu taru. Kowa ya gyara alaƙarsa da Allah. Kowa ya yi ƙoƙari ya ga ya bi Allah iya daidai abin da za a iya yi. Ka kula da sallah, ka kula da jam'i. Ƙur'anin nan, wannan ƙur'anin, wannan ƙur'anin hanyar tsira kenan, wannan littafin albarka. Ka rinka karanta shi, kana samun lada, kana samun matsayi a wajen Allah da wajen mutane. Ka riƙe wuridinka, ka riƙe sallolinka, ka riƙe nafilfilinka, ka riƙe salatinka, ka riƙe sadakanka, ka riƙe zuwa makaranta, a rinka ganinka a wajen aikin alheri, saboda a nan makarantar ce Za a tunatar da kai Allah dan ka gyara mu'amalarka. Mutuwa ba ta sallama. Nawa ne lafiyayye ya mutu min gairi suƙumin, ba tare da ciwo ba, lafiyarsa kalau. Nawa ne mai mulki da tsabar mulki yana cikin mulkin ya mutu? Nawa ne mai ilimi cikin iliminsa ya mutu? Ibnu Abbas, ranar da aka binne shi, sahabbai cewa suke dufi da tabi'ai cewa suke dufinal yawma ilmun kasir, yau an binne ilimi mai tarin yawa. Duka waɗannan mutanen suna jiran thumma idza da'akum da'watan idza antum takhrujun. Mu kyautata alaka da Ubangiji, mu zauna lafiya da Allah Tabaraka wa ta'ala, mu bi shi, mu yi masa da'a daidai gwargwado, mu yi ta addu'a Allah ba mu kyakkyawan cikawa. Allah rama mu je.
وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Allah mai mulki da sarauta, bayan ya gama wannan bayani sai ce walahu, nasa ne, man fil samawati, duk abin da ke cikin sammai, wal ardi, ai wa man fil ardi kenan, da abin da ke cikin ƙasai duka duna Allah, dunna Allah ne. Wannan ma bai isa ba, ya ce kullun lahu qanitun, dukkan su gaba ɗaya masu yi masa da'a ne. Abin da ake nufi kullun lahu muti'un, kullun lahu qanitun, kullun lahu muti'un, dukkan su gaba ɗaya, da wanda yake so da wanda baya so, sai yayi wa Allah da'a a dole. Tunda ai zaka mutu, Allah ne ya ce ka mutu, ai ba kai da'a ba. Kowa in ba Allah ba, waye isa ya faɗi wannan ya ce lahu, nasa ne duk abin da ke sammai, duk abin da ke cikin ƙasai, ba wani mallakan kowa, mallakar Allah ne tabaraka wa ta'ala. Malamai sun yi fassara guda biyu: kullun lahu qanitun, kullun lahu muti'un. Imamu al-Kalbi ya ce hadha khasun liman kana minhum muti'an. Kullun lahu qanituna, kullun lahu muti'un mimman kana minhum muti'an lillah. Ana nufin cikin waɗanda suke masu imani, masu yi wa Allah da'a, duk suna bin Allah. Ana nufin banda wanda suke kafirai, wanda ba sa bin Allah. Wannan fassara ta farko kenan. Ibn Abbas ya ce a'a, kullun lahu qanitun, kullun lahu muti'una fil hayati wal baqa'i wal mauti wal ba'si. Haka yake, kowa sai yayi wa Allah da'a. Kullun lahu qanitun, duk suna yi wa Allah da'a a rayuwa. To ai Allah ne ya ce a rayuwa, ai kaga ka rayu dole ka yi wa Allah da'a a dole dole. Akwai da'a da ake wa Allah a dole, tunda Allah ne ya rayar da kai. Haka mutuwa, Allah zai ce a mutu. Duk dabbar da Allah ya ce ta mutu dole ta mutu. Dan adam Allah ya ce mutu dole ya mutu. Kenan kaga kullun lahu qanituna muti'una lahu kenan, suna yi wa Allah da'a fil hayati wal mauti wal baqa'i, da ma wanzuwa a bayan ƙasa, wal ba'th. Haka kullun lahu qanitun, dukkan su gaba ɗaya suna yi wa Allah da'a a tashin alkiyama. Ba wanda zai ki tashi yayi. Akwai wanda Allah zai ce tashi ya ce ba zai tashi ba? To kullun lahu qanitun kenan. Wa in asaw fil ibadati, ko da ku sun saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala a wajen yi masa bauta, inji Ibnu Abbas. Wa huwa alladhi, na'am.
وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Wa huwa alladhi, yau dai duk Allah kansa yake taya ba, duka wannan kayansa ne gaba ɗaya. Shine wanda yake yabda'ul khalqa, yake farar halitta, duk halitta, thumma yu'iduhu yakhluquhum awwalan, shine yake halittan halitta da farko, Thumma yu'iduhum ba'da al-maut lil ba'th kenan. Sannan kuma ya dawo da su bayan ya kashe su, ya sake dawo da su ya yi musu hisabi. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu. Shi yake faran halitta, thumma yu'iduhu, shine yake sake dawo da halittan bayan ya kashe ta, kuma ya sake dawo da ita ya mata hisabi. Ba wanda ba zai tashi ba a ranar hisabi, babu shi, da musulmi da kafiri da ƙwaro da tsuntsu da dabba da aljani da mutum da kowa. Thumma yu'iduhu, sai Allah ya dawo da shi, ba wanda ya isa ya ki dawowa. Wa huwa ahwanu alai, wannan abu ne mai sauƙi gare shi tabaraka wa ta'ala. Ar-Rabi' ibn Khusaym da Al-Hasan al-Basri da Imam Qatada da Imam al-Kalbi suka ce wa huwa ahwanu alaihi, ai wa huwa hayyunun alaihi, abu ne mai sauƙi, halitta mai sauƙi ne a wajen Allah. Dawo da halittan bayan an kashe ta mai sauƙi ne. Ina so ku fahimci wani abu guda. Akwai fara halitta ko akwai kuma dawo da ita. To da fara halittan da dawo da halittan, wasu suka ce mai sauƙi ne, wasu kuma suka ce dawo da halittan shi ya fi sauƙi inda za a kwatanta tsakanin ƙirƙiran halitta da dawo da ita. To ai dawo da ita ai ya fi sauƙi. Ya ƙirƙire ta ma, ya fare ta, ya fari ɗan adam da babu shi, ballantana yanzu bayan ya mutu an sa shi a kabari kuma Allah ya ce tashi ka sake dawowa, ina son in maka lissafi da hisabi. Wa huwa ahwanu alayhi, hayyinun alayhi. Wa ma min shay'in alayhi bi aziz, babu wani abu da ya gagari Allah, babu shi. Wa huwa ahwanu alayhi, shine ma'anan ahwan. Wannan ahwan ya zo ne akan wazanin af'al. Imam al-Aufi daga Ibn Abbas ya ruwaito cewa kad yaji'u af'ala bi ma'anar fa'il. Af'ala yana iya zuwa da ma'anan fa'il, kamar yadda Farazdaq yake cewa innal ladhi samaka as-sama'a bana bina baitan da'aimuhu a'azzu wa atwal. Innal ladhi samaka as-sama'a bana lana, innal ladhi samaka as-sama'a bana lana baitan da'aimuhu a'azzu wa atwal. Abinda ake nufi, Allah shine wanda ya ainihin wato gina sammai da ƙasai, sannan ya gina wannan sama wanda take da turaku. A azu wa atwalu ana nufin aziza tawila. A azu kun ga ala wazni af'alu, atwalu ala wazni af'alu, amma sun zo da ma'anar wato fa'il. Ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala babu wani abin da zai gagare shi, mai sauƙi ne gare shi tabaraka wa ta'ala ya kashe ɗan adam ya tashi ɗan adam. Kar wani ya yi tsammanin wai akwai wata matsala wai bayan ya mutu ba za a iya tada shi ba. Ka yaudari kanka, aka ma yi ka. Huwa ahwanu alai. Imam Mujahid ya ce wa huwa ahwanu alaihi, fassararsa wa huwa aisaru, shine dai saukin. Wa huwa ahwanu alaihi wa huwa aisaru alaihi. Wa huwa ahwanu alaihi indakum, wata fassarar mai sauƙi ne a gare shi a wajenku. Ahwanu alaihi, ahwanu alal khalq, duk an fassara. Yaqumuna bi sayhatin wahida, gaba ɗaya duniya, halittar duniya jama'a za su tashi ne bi sayhatin wahida, da ƙara ɗaya, sauti ɗaya. Kaga duk duniya, da na sama da na ƙasa, da kowa da komai, duk abin da ka sani, da ita kanta mutuwar, ita kanta mutuwar fa za ta mutu, ko ba ku sani ba?
Mutuwa ita kanta za ta mutu. Sai ta gama kashe kowa, sai Allah ya dawo kanta ya ce to saura kanki. Tun da aka yi duniya kike kashe mutane. Sai ta ce ya zan yi ya Rab? Sai Allah ce ɗauki ran kanki da kanki. Za ta yi ƙara, mutuwa za ta ce da na san haka zafi na fitar rai yake, da na sauƙaƙa muminai lokacin da na zo cire ransu. Wannan yana nuna cewa ashe har mumini in an zo cire ransa, ita mutuwa tana da ɗaci jama'a. Babu wani abu mai ɗaci irin mutuwa. Abin da ya sa ba a ganewa in an tafi, ai an tafi ne, ba a dawowa. Da wanda ya mutu ya dawo da zai gaya ma kai lokacin da na zo mutuwa na ji wani ɗaci. Sakaratul maut kenan. Almautu ya mutu, ita mutuwa ita ma za ta mutu. To Allah da ya halicci mutuwa ta kakkashe mutane, ita ma ya katta. To sai ta yadda mutane, ta yadda halitta ya gagare shi. Walahul masalul a'la. Allah Tabaraka wa ta'ala shine yake da sifa madaukakiya. Al-masalul a'la as-sifatul ulya. Fis samawati wal ardi. Abun buga misali maɗaukaki a cikin sammai, abun buga misali maɗaukaki a cikin ƙasai duka. Ibn Abbas ya ce ai ma'anar wannan ayar laysa kamislihi shay'un, babu abun da ya kama da Allah Tabaraka wa ta'ala. La ilaha illa huwa, shine walahul masalul a'la. La ilaha illa huwa, babu wani abun bauta da cancanta da dacewa in ba shi ba. Wa huwa, shi Allah al-azizu shine mabuwayi a cikin mulkinsa, al-hakimu mai hikima fi khalqihi a cikin halitta ta sa. Da ka ya ku yan uwana, wannan aya abin da take nuna mana cikakken mulki da sarauta da isa da kambama ta Ubangiji. Bayan nan me Allah ya ci gaba da cewa? Na'am.
ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya buga mana misali. Ibn Abbas ya warware misalin cikin jimla mai sauƙi kafin mu fassara aya. Yace dan Adam a duniya yana da wanda yake gadansa, sashin ku yana satan, yana gadan sashi. Mutum zai tara dukiya, ya ci dukiyarsa ya more dan baya son wani ya gaje shi, ko yana jin tsoron kar wani ya gaje mai dukiya. Abu na biyu, idan kana da ƙani ko yaya ko dan uwa, ai za ku yi tarayya da shi wajen cin gadon dukiyar da ubanka ko ubanku ya bari ko uwarku ta bari. To ai wannan dan uwan naka ai zai rage ka, da babu shi da za ka fi samu da yawa ko? Takhafunahum ka khifatikum anfusakum ke. Yace idan kuna jin tsoron wannan mimma malikikum, kuma baka son haka a kawukan ku, ba ku son a rage ku ku. To ya ce fa kaifa raditum an takuna alihatukum allati ta'buduna shuraka'i wa hum abidi, inji Allah. Ku a karan kanku fa ba kwa so a taba muku dukiyarku, abin da kuka mallaka ko abin da kuke da dama a kan shi. Ba ka son shirka, ba ka son kishiya. Kamar kana da mata ba ka so a ce wani mijinta ne, kai ma mijinta ne. Idan kana da dukiya, dukiyarka taka ce, ba ka son wani ya cinye maka dukiyarka. Idan kana mulki yau, in sarki ne kai ko wani shugaba ne kai, Yau baka so a ce akwai mai tarayya da kai akan wannan kujera, kai ɗaya ne. To in a karan kanku ku ba kwa son abokin tarayya, to me yasa kuke yi wa Allah abokin tarayya? Kun gane misali? Mu yanzu a tsakaninmu mu ba ma son abokin tarayya ko? To me yasa muke yi wa Allah abokin tarayya? Me yasa muke yi wa Allah shirka? Ya Allah zai mallaki ƙasa, ya mallaki sama, ya mallaki ƙasa, ya mallaki duniya, ya mallaki mutane, ya mallaki aljanu, ya mallaki komai. Sannan kuma wai a zo bauta, wai ana bauta masa kuma ana bauta wani ba shi ba. Ai ba a yi masa adalci ba. Yaya za ku ƙi ku yadda da wannan a karan kanku, amma shi Allah ku yaddar masa da haka? To shine Allah ya ce daraba lakum masalan min anfusikum, ay bayyana lakum shab'an bihalikum.